Ruhi uku ne.
To, ba dai sai mun tsaya muna dogon zance da nake ba. Ina fata kin fahimci abin da na zo da shi, ko kuma in ce saƙon da ke cikin baki. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, daga ran da kika fara zuwa shago da ni, gabaki ɗaya sai zuciya ta ta sha'awa. Kuma ci na kwaɗa na yi rayuwar aure da ke. To sai dai ba sani ba. Ina fata ban shiga gonar wani ba.
Gaskiya ka yi karambani domin ka shigo gonar wani. Domin ina da wanda nake so.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Ki haƙuri. Na kamar da ɓacin rai.
Malam Jabir.
In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa
Saurayin tsayayye ne mai kyan diri tamkar kai, kuma ya ƙware gurin ɗinka wa mata kaya domin su kare tsiraicinsu. Sunansa ya fara da J sannan kuma ya ƙare da R. Bari na gani, ƙwaƙwalwarka tana ja? Shin za ka iya gano saurayin da ya sace zuciyata?
Shi wannan ɓarawon ko da zai sace ya fi ƙarfin ya faci zuciyarki. Sai dai face ki gaba ki ɗaya domin ba ƙaramin ɓarawo ba ne.
Kai, kai, amma wayan nan ta yi kyau. Gaskiya yaron nan yaron kirki ne. A shi daga haɗu ku ko daɗewa ba ku ba amma ya fara miki abin arziki?
Gaskiya ne Umma, ai Jabir mutumin kirki ne, saboda ina ganin ma ya cancanta ne zaman aure da shi.
Gaskiya ko ya kamata. Amma fa ki hankali. Wannan wayar ki ɓoye ta kan mahaifinki ya gani. Kin san halin shi.
Insha Allah zan ɓoye, ai ni sai yanzu ma na tabbatar ashe Abba ni takura min ma yake yi.
Wallahi ashe kin fara ganewa.
Bayar Allah. Magana nake miki.
Wai malam me ya haka ne? Sai bi na kake ta faman yi, me kake nema ne, me kake buƙata ne?
Lafiya kalau ni ba wani abu nake nema a wajenki. Illa dai na shaida ki ne. Ba ke ce kwanaki na cece ki hannun saurayinki ba? Ke cewa kin tuba da bariki zaki koma gida? Yanzu nan ai ba gidan mutanen arziki ba ne zaki shiga.
Ah, haka ne fa. Na yi niyan komawa gida na ga kuma ba zan iya ba, kawai na ga barikin ta fi min daɗi shi yasa.
To bari in gaya miki. Ki ji tsoron Allah domin wallahi wannan rayuwar ƙalilan ce. Kar ki sake ki mutu kina kan wannan layin. Ki koma gida gaban iyayenki ki kanki faɗa. Domin Allah subhanahu wata'ala
Ya tsine wa mutanen banza irin ka. Tsohon najadu. Oke, dama ashe neman ta kake yi? Shi yasa ranar kace ce ta a hannuna? Munafuka?
Ke ɗan ban in ja mana sai wani banka kanki hayaƙi kike.
Ya ƙawaye na? Ana ta kitson kenan. To ya kuke? To madalla. Ah, mutanen na ana ta harkar kenan. Da to sannu.
A yadda bas.
Aya aka yi ne?
Kin shigo kenan.
Na shigo mana.
Zauna mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ok, to ba damuwa.
Yaushe za Kin fiye sauri. Guys ne suke jira na, zan dawo mana. Ke dai kawai Allah ko da yaushe zaki iya gani na, kawai dai ki tanadan mana abin nan, kin gane? Yawwa ba yawa. Yawwa.
Bawan Allah, ya kamata ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci.
Kan baki. Kai lokacin da ka yanke hukuncin a kai na bincike kai?
Kamara?
Na mare ka. Ko ka manta cewa a baya ni ma ka taɓa mariya. Na tsani tsofaffin banza irin ka. Na tsani tsofaffin najaru masu bin ƴaƴan mutane ƴaƴan cikinsu suna lalatawa.
Wai me yake damun ka ne? Eh, kai me yasa baka ganin darajar tsoho? Baka ganin daraja na gaba da kai? Me yake damun ka ne?
Kinga, ƙyale shi, ƙyale shi. Ba dai ni ya mara ba, in Allah ya so yadda za ka ga abin da zai faru sai kai nadama wallahi.
Tsofaffin arziki ake mari ai nadama, amma ba tsofaffin banza irin ka ba. Kuma na mare ka, kai duk abin da za ka yi.
Ni ba zan ja in ja da kai ba. Amma dai za ka san ka aikata ba daidai ba.
Har wani mutunci gare ka? Kana yau a gidan karuwa?
Na ce ka daina bibiyata, ka ƙi ka daina bibiyata ko? Me ya matsalar ka da ni ne? Na ce ka daina zuwa inda nake, ka daina zuwa inda nake, ba na son ka, ana dole ne?
Kin yi mamaki ko? Na biyo inda kike. To bari ki in gaya miki gaskiya. Ba zan daina bibiyan ki ba. Kuma duk inda kika shiga a duniya, wallahi suna bi ki.
Ai ko za ka sha wahala.
Ke malama.
Kai ƙarya ne ba wannan datar waye biyo ki? Me ne?
Wani ne ban san
Ya Allah malama zo mu
Sai saurara mana. Ya aka yi ne kai?
Fito mu tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba, wallahi ban san shi ba. So yake ya cutar da ni.
Kai ƙarya ne, zuru ba ta cin zuru fa.
Ban san ka ba.
Zan ma gware.
Ka san ya muke da ita ne wai?
Zuru ba ta cin zuru. Allah malam kama gaban ka fita ko.
Wallahi ƙarya ne kai. Ware dai Allah malam ko. Kai ma sama wallahi ce da gidan nan kai.
Saurara ku saurara.
Kin ga Hafsina, dan Allah na roƙe ki, dan Allah ki zo mu tafi. Dan girman Allah kake ki tafi ki bani. Wallahi ne miki alƙawari Hasina. In har kika zo muka tafi, duk abin da kike so a duniya, wallahi zan miki har in bai fi ƙarfi na ba. Ne miki alƙawari, ni da buri na kawai ki zo mu tafi.
Malam, mu tafi.
Dan Allah tsaya malam.
Ka tafi na ce.
Dan Allah. Wallahi ba na samun nutsuwa ba tare da shi ba. Ki tausaya min dan girman Allah Hafsina. Dan Allah.
Wannan soyayya dole malam na ce mu tafi.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai da iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa